Isa mu mu zama da kanmu mu ba.
Gaskiya ne. To wani mataki kake shirin ɗauka, misali kamar irin wannan hari da ake kawowa, kuma tun da ka ce ba fasa wannan ɗauki za ka yi ba, to wani mataki za ka ɗauka nan gaba?
To mataki, already abin da ya faru da mu a takin ɗinmu da aka yi, na ɗauki mataki. Matakin da na ɗauka, na yi magana da kwamishina na 'yan sanda na Katsina, kuma na yi magana da na Kaduna, wanda kusan da haɗin gwiwar su ake ban security idan zan shiga Katsina. To kaga wannan mataki na riga na ɗauke shi. To sannan kuma akan abubuwan da suka ci gaba da faruwa, wannan ba wani mataki zan ɗauka ba, sai dai in ce mutane su ƙara farkawa.
To su magoya bayan ku kenan?
Magoya baya masu son ci gaban ƙaramar hukumar Jibiya su farka. Don ba zan ɓoye maka ba, in yanzu na tsaya da tafiyata, wallahi an kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ko yanzu?
Ko yanzu. Tambayin dalili.
Yawa.
Gada an makantar da mutanen ƙaramar hukumar Jibiya, an kurmantar da su, ba su ji ba su gani.
Amma yanzu
Amma sanadiyar irin abubuwan da muke na alkhairi sun farka.
To.
Ka fahimci me nake To saboda haka ina kira ga matasanmu na ƙaramar hukumar Jibiya, zuwa ga malamanmu, 'yan kasuwanmu, su sani mutanen nan ba su ba so suke ƙaramar hukumar Jibiya ta ci gaba ba. Abin da ya sa ni wannan magana abu ɗaya yake. Na farko, ba sharri ba ne, ba ƙirƙirar abu ba ne ba. Duk abin da ya faru da ni ba wanda bai sani ba ƙaramar hukumar Jibiya. Yau ko gon bayan su kake kasancewa ba a yi masa ɗauki adalci. To saboda haka su farka akan abubuwan da ake yi ƙaramar hukumar Jibiya na rashin son ci gaban ƙaramar hukumar Jibiya. Abin da ya sa na faɗa haka, duk wanda zai zo yana ayyukan alkhairi ana yaƙa shi. To duk wanda ke yaƙa shi ɗin na wallahi bai son ci gaban yankinsa. To kafin nan akwai kiran da nake so in yi ga shi Honorable Chairman na ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Siraja Ado. Kiran da nake so in yi da shi, ko babu siyasa ni kanan sani. Unguwa ɗaya aka tashi, ina ga tsakanin gidansu da gidanmu gida biyu ne tsakaninmu da su. Ko ba siyasa ni kanan shi ne, kuma ya saba faɗa hakan. To amma ban sani ba ya canza daga hakan ne koko. To ina kira gare shi kada ya zama ɗaya daga mutanen da suke waɗanda ba son ci gaban ƙaramar hukumar Jibiya. Ya sani shi shugaba ne. Yau idan kana matsayin shugaba, kowa naka ne. Kowa naka ne. In ka aje maganar siyasa, in dai shugaba ne kai, Kirista da Musulmai duka shugabanta su kake, kuma duka naka ne. To bai kamata ba ka bambanta. Balantana ni dan jam'iyyar APC ne, ban taɓa wata jam'iyya ban ba jam'iyyar APC ba. To saboda haka ina kira gare shi da ya aje wannan manufai ta yaƙar duk wanda ya zo yana ba da tallafi ga al'umma. Abin da ya sa na faɗa haka, ya kamata da abin nan ya faru, idan har babu sa hannun ciyaman na ƙaramar hukuma, ya kamata a ce ya kira ni. Kaza ya faru, ban ji daɗi ba.
To amma har yau babu.
Har yau babu. Ka gane ko? Har yau babu. To ka gani dole ne, ko ba shi ba ne ba, dole za a ce shi ne. Balantana shi ES din ya tabbatar da cewa haka din ne, saboda mun bi hanyoyin da mun muka bi aka kira ES din. Daga baya ce a je a yi taron. Ni kuma na ce ba za a yi ba. Saboda 'yan midiyan mun sun riga sun fita kafafen sadarwa sun faɗi abin da aka yi da sauransu. Kaga idan muka je muka yi, za su yi rubutu na cewa sharri ne muka yi musu. Sai na ce ba za mu yi ba. To ina kira gare shi ya zama na kowa nashi ne. Ni kanan shi ne. Kanan shi ne. Ya zo ya riƙa hannuwanmu a yi tafiyan nan cikin aminci.
Tunda duk jam'iyya
Tunda duk jam'iyya ɗaya ake. Duk jam'iyya ɗaya ake. Kuma ya yi koyi da His Excellency Malam Dikko Umar Radda, ai ba haka yake ba. Kowa nasa ne. Dukkanin wanda yau ya shirya abu na tallafa ma al'umma yana goyon bayan shi 100%. Saboda haka ya kamata ya yi koyi da mai girma gwamna. Na tabbata mai girma gwamna ba zai so ba a ce ga wani ya taso yana taimaka ma al'umma ya zamo cewa ana ya kashi kuma jam'iyya ɗaya ake. To saboda haka ina mai kiran shi da Allah da Annabi, yadda muke da shi da ya riƙe haka din, saboda ba a san waye gobe ba. In ya duba Kujerar wani ya bari shi ya ansa. Yau muna da ciyamomin ƙaramar hukuma ga sunan wurin, wanda tsofaffin ciyamomi ne na ƙaramar hukuma. Idan ya auna da ya suke yanzu, matakin nan sun riƙe shi, wasu har shekara 8 sun yi. Amma yanzu in ka dube su abin tausayi ne. To saboda haka ina kira gare shi da ya ji tsoron Allah, ya sani in babu nan akwai can. Ba a duniya ba kaɗai ake. Idan matashi ya hito yana ƙoƙarin taimakon matasa, ya kamata a ce an goya mai baya, an goya mashi baya.
an goya masa,
Wannan dalilin ne idan ya sa kaga in wani mai rauni ne ana mai wannan abin, sai ce to bari ya daina. To Sadauki shi kawai ba haka yake ba. Duk lokacin da ni za a yi mana wani abu, lokacin ni nake ƙara samun wani ƙaimi na in jajirce in abin ga in ci gaba da yi ma al'umma.
Masha Allah.
Yawwa.
Mu je ga tambaya ta ƙarshe game da mai girma gwamnan jihar Katsina, wato Dr. Umar Dikko Raɗa, wanda shi ma mun yi maganar barazana a Kebbi. Ya kamata mu fuskanci jihar Katsina. Shin babu wata barazana a Katsina a 2027 da ke tafi kuwa?
Gaskiya ba wata barazana. Ba wata barazana, saboda in ka lura a jam'iyyar tasu ma ta ADC suna na rigima suke. Ko shekaran jiya sun yi wani taro kashe dan bayan, ka gane?
To.
To duk tafiya in dai ta Allah da Annabi ce, baka riƙa samun wannan abun gare ta. To saboda haka ba wata barazana.
To amma a APC ba wata rigima ta cikin gida?
APC mu gaskiya ba wata rigima. In ka lura yadda abin ke tafiya. APC mun samu shugaba jajirtacce, mai girma Bola Ahmed Tinubu, wanda mutanen ya suna jin maganar shi. Shi umarni kawai ke ba da. Da ya ga wata matsala ta so kawai zai kira ya ce kazan nan kaza za shi kenan, kuma haka za ta tabbata. Sai dai kaga mutum ya hito ya yi ma mutane bayani yadda za su fahimta. To saboda haka mu gaskiya alhamdulillah APC.
To babu maganar PDP ko ADC?
A ba maganar PDP ko ADC. PDP ma mutum nawa ya rage cikinta, ADC ma gaba gaba.
To a ƙarshe kamar me zaka ce game da jajircewa wajen aikace-aikace da shi gwamna Dikko Umar Raɗa ke zubawa a jihar Katsina?
To gaskiya yana ƙoƙari, yana ƙoƙari gaskiya sosai dangane da ayyuka da yake.
So muna maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Da fatan kuma za a sha ruwa lafiya.
To amin, ina godiya. Allah saka da alkhairi.
To madalla. To haka yake masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, duka-duka a nan za mu dasa aya. A madadin bakon namu, wato matashin ɗan siyasa kuma sadaukin Jibiya, wanda yake Sardaunan a Kaita, wanda yanzu ake ƙara min da wannan sarauta, sa'an nan jagaban Yamama kuma Jarman Salwai, duka waɗannan a jihar Kebbi. To a madadin sa shi bakon namu da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Ruben Okale zama babban mai kula da shirin baki ɗaya, ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, da fatan za a sha ruwa lafiya. Ma'assalam.